Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, zan yi tsokaci kaɗan game da ‘yan siyasanmu na jamhuriyar Nijar, ƙasarmu Nijar. So wato na ji wani matashi yana zancen gaskiya abun bai mai daɗi ba, shi ɗan memba jam'iyyar PNDS Tarayya, so saboda an maka mai gidansu, wato Bazoum Mohamed, a kotu, Janar Salou Djibo ya maka shi a kotu, wai shi bai ji daɗin haka ba. Gaskiya mu 'yan ƙasa mun ji daɗi, muna murna kuma a hakan wannan zancen da Salou Djibo ya yi, domin muna kishin ƙasarmu Nijar. Mu ba wai 'yan kore ba ne, mu muna kishin ƙasarmu Nijar. Allah ya ɗaukaka ƙasarmu Nijar, Allah ya sa mu yi haka. So idan ka shiga ƙasashen duniya daban-daban, duk inda ka je baya da za a yi ka zama ɗaya da ɗan ƙasa, kwai yi matsayi. Ko da shi shugaban ƙasa Muhammadu Isu, wato mai mulki yanzu, bai isa ba ya sa ɗan ƙasa ne ɗan gidansa ma ya zan daidai da wata ɗan ƙasa. Har a je a ce za a yi zance a bashi mulki, ƙarya ne. Babu, babu wannan ƙasa. Ba ƙasar da za ta yarda ta ɗauko wani baƙo ta kawo shi ta ce zai yi zaɓe ko kuma zai mulke su. Ƙarya ne, ba adalci a wannan haraka. Su kansu sun san abin da suke nihi. Su kansu sun san abin da suke nihi. Wannan mulki da suke son su miƙa ma Bazoum, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba a cikin ƙasarmu wani ya mulke mu. A kenan muna zama mulkin mallaka kenan, gara ma mulkin Turawa da wannan mulkin ma da za a yi mana yanzu. Ha, to bauta ce da duka bauta ce. Bai mulke ka ma Balarabe ya kuka shi da shi balle ya mulke ka. Haba. To na rantse da Allah mu talaka mun waye kuma mun sha ƙarfinku. Wallahi. Talaka mu mun waye, mun wuce inda kun ka sani yanzu. Kai daƙiƙi mahaukaci jakki, ka fito kana gaya mana magana kana cewa mi yake da suna Salou Djibo ya yi sata, ya buɗe ofofin sun sayar. Su ‘yan ƙasa ne kuma ya yi ma ƙasa aiki, shi janar ne. Kenan ka gani ba ka haɗa Bazoum Mohamed da Janar Salou Djibo. Duk tsiyar da za ku yi, Salou Djibo ya fi wanda kuke son ku ɗora, kuma ba za mu taɓa yarda ba. Ba za mu taɓa yarda ba a ƙasarmu Nijar a yi muna wannan dambarwa. Wannan zalunci ne.